A Lagos ta ce jami'anta sun kama wasu mutane 11 da ake zargi da kisan Odetela Olajide Ayinde, mai garin Arogo a ƙaramar hukumar Ifo a jihar Ogun. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Hauwa Idris Adamu, a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce an kona basaraken har lahira a cikin motarsa a ranar 24 ga watan Janairu a kusa da ƙauyensa da ke ƙaramar hukumar Ekoro. Hawa Adamu ta ce sauran mutanen uku da ke tare da basaraken sun tsira da ƙyar. Ta kuma buƙaci jama'a da su guji ɗaukar doka a hannunsu ta hanyar shiga kowane irin salon aikata laifi, domin duk wanda aka kama zai fuskanci fushin doka. Sanadiyar karatowar watan azumin Ramadan, al'umma na kokawa dangane da hauhawar farashin kayan masarufi. Sai dai wasu mutanen na da ra'ayin cewa wasu 'yan kasuwa na sassauta farashi, yayin da wasu suke tsawalawa al'umma. Wakilinmu Umar Babanya Sabon Gida ya duba mana lamarin, ga kuma rahotonsa.
A yayin
Wallahi ba zan ce ba, ba zan ce ba, saboda akwai wata abota da ko ban san yadda zan kira miki abin ba. Kawai we end up getting married 'cause it's all about understanding, right? Ya gane ni, na gane shi, ya gane halina. Subhanallah, ya kai limit inda idan an ce ma Ahmed Hafsat ta yi kaza, zai ce ƙarya ne, kuma ƙarya ne wallahi. Idan ka ce min Ahmed ya yi kaza, na san inda ya dosa, ko kallon kai na yi, yani ko kallo na ya yi, na san me yake nufi. Babu, babu. Mutane da yawa suna min wannan tambayar a social media. Lokaci lokaci, maybe in ina da rabo a ciki, wata rana za ki iya gani na. A lot, mutane da yawa suna min tai. Kawai dai lokaci. Mu mun yi fim a cikin daraja da mutunci, amma abin da nake son mutane su fahimta guda ɗaya, masu kallo, tunda dai ɗan fim ya zama dole dankali ne ci kushi, dole zaka kalle shi, dole zaka kushe shi, ha. So yan fim kusa in ce kashi biyu ne. Akwai yan fim ɗin da ba yan fim ba ne ba, kama a ce masu scene ɗaya, scene biyu misali kenan. Duk ɗan fim, cikakken ɗan fim, zaka je ka isko shi yana da kamfani, a kamfanin da aka yani yana da iyayen gida. So idan baka da wa'annan iyayen gidan, kana ruwa. Majority wasu sukan gudu daga gidan iyayensu ne su ce za su zo su yi fim saboda wannan sha'awar ta fim, ha. To sai su zo su fada kuma hannun mutane marasa kyau. To a nan lalacewar take fitowa. Kuma tsakanin ɗan fim da ɗan cikin gida, kowanne akwai gurɓatacce, amma na ɗan fim, subhanallah, ya fi fitowa fili saboda shine komai yake a idan mutane, ha. To a nan dai sai in ce duk abin da za ka yi, ka bari daga kai sai Allah, daga kai sai Allah. Amma ba inda daga na cikin gidan, daga na fim din, ba inda babu gurɓatacce, sai dai in ka gani ka ce Allah ya shirya. Za ka ji ko auren yar fim aka zo, za ka ji an ce wai yar fim ce fa. Kuma yar fim ɗin nan tana da daraja fa, tabarakar Rahman, iyayenta sun mata tarbiyya ingantacciya, ta je makaranta, ta san Arabiya, ta san boko, ta san daidai, ta san wanda ba daidai ba. Sai dai ba wanda baya kuskure. Na wani ne ya danni na wani, to na dan fim ya danni kowa saboda shi ne a idan duniya. Mashallah, ina kasuwanci, ina sai da shaddoji, ina sai da duk wani abu dai, ina sai da kayan mata, kayan maza, amma na fi sai da kayan maza. Burina, ina son na yi aure, ingantaccen aure, ina son na haihu, mashallah. Shikenan. Shi duk ɗan fim yana da alfarma kala-kala.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.